Zallar So littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Amina Muhammad Sani, wanda ni naku mai son farin cikin ku har kullum na karanta muku, wato Alkasim H. Asim. To, kafin nan dai da Allah wannan damar ina so na yi amfani da ita wajen tallata muku channel ɗinmu. Wato channel ɗinmu muna sakar muku sabbin abubuwan mu, sabbin littattafa da fina-finai na nishaɗi wanda za su sa ku ku ji daɗi a ranku da kuma shawarwari wanda ba za a rasa ba wanda za mu ba ku, musamman ma a cikin wannan littafi na Zallar So, littafi na ɗaya. Insha Allahu idan muka je tsakiyan wannan littafin ko kuma kafin dai mu ƙarasa bi iznillahi ta'ala, akwai tukwici da nake so in baku wanda zai taimake ku sosai wajen gyara auratayyarku da mazajenku da kuma waɗanda suke shirin shiga gidan miji nan gaba. To, ni dai yanzu ba zan ce komai ba, ku samu dama da Allah kuka je ku channel ɗinmu mai suna Zamani Hausa Novel TV. Ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin shine, sannan ku liking, ku comment, sannan za ku iya yin tambayoyi da dama a ciki. Insha Allahu za mu sakar muku numban waya da komai da komai wanda za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye, sannan gami da shawarwari. To, Zallar So, littafin Zallar So, littafi na ɗaya, Zallar So. To Allah ya sa a yi soyayya, ni ma har na tuna da masoyiyata. Zallar So littafi na ɗaya. Zaune yake cikin falo mai matuƙar kyau, kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya ci kuɗi iya kuɗi. Shafa wayarsa yake kamar bai son shafa ta. Da gudu ta fito daga bedroom, idon ta rufe. Ta bige hannunsa, wayar ta faɗi ta faffashe. Ya firgita ransa, to in yayi dubu ya ɓaci, kamar Muhammad Kawu ya dawo daga makaranta yana jin yunwa. Cap ya riƙo hannunta, a firgice ta juyo, take ya fara dukanta yana bugunta ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, yana dukanta yadda ka san Allah ne ya turo shi. Ammi ta fito da gudu da sauri-sauri tana la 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 la, Abubakar, kashe min ita za ka yi, kashe min ƴata za ka yi, karya ta kake shirin yi? Haba Abubakar, me yasa kai azzalimi ne kawai? Mom, kin san me ta min ne? Kin zo kina ce min azzalimi. Haba mom, yarinyar nan ba ta jin magana, a rinƙa yi mata faɗa shine. A'a gaskiya kawai cin zalinka ne ya tashi, azzalimi kawai, kana nema ka ci zalin yarinya. Nan ya nufi bedroom ɗin shi, ko in ce fat ɗin shi, yana gunaguni yana cewa haba mom, akan wannan ƴar ƙauyen kucaka, ƴar ƙauye ƙazama, zaki zo kina ɗaga hankalinki har kina gaya min magana. Mom ta ce me kake faɗi? A'a Amina, ba magana nai ba. Cewa ta Ami wallahi ce min yake kucaka kuma ƴar ƙauye, kuma ni ma Amina ba na son wannan sunan, he ta gaya mun kullum kullum, kuma yanzu ma ba da sanin sa na bige, ba da sani na na bige shi ba. To sai ka ce an ce da sanin ta. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a cikin wannan littafin. To ba da sanin shi ta bige ta ba, ba da sanin ta ta bige shi ba. To me yasa ta bige shi? Me yasa ba ta kula? To ku biyo ni kwaji ko ma menene. To har yanzu dai kuna sauraron wannan littafin daga bakin ɗan uwanku kuma mai nishaɗantar da ku, wanda bai fi ku iya karatun ba, sai dai kawai ya fi ku nutsuwa ya karanto muku su ne a daidai lokaci, ku sa a kunnen ku ku ji. Amma da Allah idan lokacin sallah yayi ko kuma lokacin yin ɗawainiya ku dakata, in kuka stop ba zan huce ku ba. Lalle lalle inda kuka yi stop ka bani nan wajen za ku dawo ku samo ni, kuma zan ci gaba da yi muku bayanai. Haka zan ci gaba da sa ku farin ciki da nishaɗi a koda yaushe. Daga naku har kullum Alkasim H. Asim. Mu je zuwa cikin littafin nan don jin yadda za ta kasance. Mom ta ce Zulaihat kenan. To yanzu don jin wace ce Zulaihat kuma wane ne Abubakar, ku biyo ni kai tsaye cikin labari na kashi na biyu. Amma kamar yadda in ce zan ba ku shawarwari a ƙarshen littafin nan ko kuma tsakiyansa, to ba mu samu dama ba, amma gashi zan ba ku shi yanzu a ƙarshe, saboda na ɗau alƙawari ne kuma ya kamata in cika. Sannan kuma ta wannan hanyar ne zan samu in sanar da ku wasu abubuwa wanda kun sani sai dai ya kwanta muku ko kuma ba ku yin amfani da shi. To ni kuma zan yi ƙoƙarin ganin na tunatar da ku, maybe in samu ladan wani ko kuma wata ta yi amfani da shi.
To gaskiya a gaskiya, 'yan uwana maza ko mata, ita tsafta tana daga cikin musulunci, sannan kuma tsafta ita ce ginshiƙi na zaman rayuwa baki ɗaya. Kamata yayi a ce ko me zaki ya zamana gidanki neat, kin shirya gidanki tsaf tsaf, ba wanda zai shigo ya zage ki ko kuma ya gaya miki wata magana wacce ba haka ba. Gidanki a gyare yake already. Mai gidanki ba zai dawo gida yana shigowa gida yana cin karo da kayan wanke-wanke ko kuma imbalance na haka ba. To a gaskiya ya kamata, wannan babban problem ne, saboda haka ya kamata a kula sosai. Iya wannan ma yana rage miki darajar aure. Kullum kina ta ihu, kina frauding, ke baki son kishiya, baki son kishiya. Me yake kawowa ai muku kishiya? Iye, dalilin kishiyan nan tsafta ne. In kin gyara kanki, kin gyara jikinki, ya zo ya samo ki tsaf, ya shigo a darling, waye waye, shikenan fa, yana jin daɗi, ke ma kina ƙara farin ciki, kina samun lada. Kin san abun ba haka ba ne, kun fi mazan riba, ko in ce kun fi mu riba ga baki ɗaya. To ni dai yanzu ana in ke so in bar ku, sai ku mun haɗu a cikin littafin mu kashi na biyu, kwaji ko ma menene guntun labarin. Amma a gaskiya wannan labarin yana da dogon zango, sannan yana da tsawo, kasancewan ga yanayin lokaci, ba ma samun lokaci isasshe wanda za mu yi abun. Muna cikin yi wani abun yake bullowa again daban. Sannan kuma ina so zan tallatar muku da wani ƙayataccen littafi wanda already yanzu mun fara karatun shi, saura mu fara sake muku, shine mai suna Budurwar Yayana. Yes, Budurwar Yayana littafi ne mai dogon zango. To ku tsaya ku ji mana, aka ce Budurwar Yayana, Budurwar Yayana. To me ya faru da budurwar yayan tawa? A'a, bar mata nai? A'a, ban sani ba, ni ma ban karanta wajen ba. Don haka yanzu mu haɗu kawai already a cikin littafin. Na bar ku lafiya daga naku har kullum mai son farin cikin ku, Alkasim H Asim. Na bar ku lafiya, amma ku danna mana subscribe a wannan channel namu mai suna Zamani Hausa Novels TV. Farin cikin ku shine namu. Mun gode 100%.